الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan yan uwa na biye dai, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wanda mun karanta aya ta 13 jiya. Muna kan lissafo fa'idoji da abin da wannan aya mai albarka take karantar da mu sai lokaci yayi. Amma kafin mu ci gaba, za mu karanta tambayoyi kamar yadda aka saba wa inda suka samu. Mai tambaya ta farko, bayan ya yi sallama sai ce, menene zance na gaskiya game da ɗan da aka haife shi ba da aure ba, yana gado ko kuma baya gado? Menene aka faɗa a ilmance game da wannan? Me ya fi inganci? To, zance mafi inganci shine ya rasa sababi daga cikin sababin da zai gaji mahaifin, amma mahaifiyar zai gaje ta, wannan babu shakka, amma mahaifin ba zai gaji mahaifin ba, saboda sababin gado da yake alakanta gado tsakanin wannan da wannan sababi ne guda uku. To an rasa sababi daga ciki. Shi yasa mai Rahbiya yake cewa asbabul mirathil wara thalasa kullun yufidu rabbahu alwirasa wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. Yace akwai abubuwan da suke sababin da suke sa a yi gado a tsakani. Shine ya ce guda uku ne malamai suka fi ambatowa. Na farko shine nikahun, a samu aure. To kaga wannan sharaɗin shine ya rasa, wannan sababin shine ya rasa. Shi an haife shi kafin auren ne, to don haka ya rasa sababi daga cikin sababi na gado. To kuma auren ma an nikahu sahih, al'aqdu sahih, ɗaurin aure ingantacce. Da za a yi aure a idda, babu auren. Da za a yi auren mutu'a, babu auren. Da za a yi nikahu shigar, wanda manzo Allah ya haramta, shine aure na canji, wannan ya ba wannan yashi, wannan ya ba wannan yashi ba tare da sadaki ba. Duk wannan ba sunan shi nikahun sahihun ba. In aka samu 'ya'ya suna da matsala a gado a wannan irin auratayya. To auren da ake magana an nikahu sahih, aure ingantacce da ya cika rukunan aure, aka samu wali, aka samu shaidu, aka samu sadaki, aka samu siga. Wa'innan su ne rukunan aure guda huɗu. Domin mace ita ba ta iya aurar da kanta, shi yasa za ka ji ba a cewa wakili. Ko ango ya ga dama zai zo ya karɓa auren shi, ba sai ya turo wani wakili ba. Mu ne muke ganin abin kaman ya yi rashin kunya, amma ango zai iya zuwa ya karɓa auren shi. Amma ita ba, ita dole a aurar da ita. Don haka sai an samu waliyi, sai an samu shaidu guda biyu, sannan a samu sadaki, sannan a samu siga. Siga shine a nema a bayar, shi ake kira siga, wanda dai ake in za a ɗaura aure a ce ina wakilin ango, to ka nema masa, shi ake kira siga. To aure baya zama aure sai an cika wannan sharuɗan. To kaga shi kuma kafin wa'innan sharuɗan aka haife shi, kaga babu gado kenan, ya rasa sababi daga cikin sababin gado. Shi ne aka ce nikahun wa wala'un. Da kuma sababin gado na biyu shine kana da bawa sai ka ‘yanta shi. In ka ‘yanta bawan sai ya zanto babu wanda zai gaji bawan, gashi ya mutu, to wannan kai za ka gaji wannan bawan. Ko kuma ka ‘yanta bawa sai ya zanto ba wanda zai gaje ka, ka mutu, to wannan bawan zai gaje ka.
To wa'innan suna daga cikin abubuwan da suke sabbaba a yi gado. To shi ya rasa sababi daga cikin shi yasa zai gaji mahaifiyar, amma ba zai gaji mahaifin ba. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yana tambaya game da wanda yake da matsala na fitsari, salasal baul kenan, wanda fitsari yake zuwa masa. Shi wanda yake da wannan matsala, daga lokacin da ka gama alwala babu hukunci a kanka har ka ce assalamu alaikum. Ko da fitsarin ya zo za ka ci gaba da sallah. Eh, ba wani hukunci a kana gama alwala to shikenan ka taho kai sallar ka, kana cewa assalamu alaikum to shine yanzu alwalar ta warware. In za ka yi wata sallan sai ka sake wata alwala, ba za ka haɗa sallah biyu da wannan alwalar ba. Amma daga lokacin da kai alwalar ka ka wanke kafa shine ƙarshe, to daga lokacin ka sa ran kana da tsarki ka zo kai sallar ka. Eh, shine hukuncin insha Allah. Sai wannan yana tambaya ne game da halittan sama da ƙasa, duk da yayi da turanci ne. Ya ce ya ji wasu malamai, wasu ce sama aka fara halitta, wasu ce ƙasa. Ya ce to abin yana ɗan sa shi ruɗani, to shi ne yake so a masa bayani. Wato bayanin sai an tattaro surorin guda biyu, da suratu Fussilat ne da suratun Nazi'at. A suratu Fussilat Allah Maɗaukakin sarki ce qul atakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. To kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki ƙasa ya fara halitta. Da ya halicci ƙasa, duk wani albarkatu da ka sani, duk wani abincin da ake sawa ya fito, sai da Allah ya sa shi a bayan ƙasa. Shi yasa Allah ya ce ku kuke fitowa da shi ko mu ne in ka shuka. Duk abin da ka sani, abin da ake haƙowa na arziki a ƙasa, Allah maɗaukin sarki ne ya sa. Wa baraka fiha shine Allah ya sanya ma ƙasa duk wani albarkatu. Sannan aqwataha, duk wani abincin da yake fitowa Allah ya riga ya aje shi dama a ƙasa. Kuma har mutane su ƙare, har kiyama ba za a iya cinye abin da Allah ya zuba a bayan ƙasa ba, a cikin ita ƙasan kanta. To wannan Allah maɗaukakin sarki yayi. Bayan yayi wannan, yayi shi a cikin kwana 4 ne. Kwana 2 halittar, kwana 2 abubuwan albarkatun da suke cikin ƙasar. Sai kuma nan Allah maɗaukakin sarki sai ya dumfari sama, sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iin fasawwahunna faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasahibiha wa hifza dhalika taqdirul azizil alim. To kaga nan sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ƙasa muka fara halittawa. To inda ake samu rikicin shine in ka koma cikin suratul Nazi'at, sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama'i banaha. Wai dan adam da kake girman kai, kake jiji da kai, kai ne kafi ƙarfi a wurin halitta ko sama da muka gina ta, inji Allah madaukakin sarki. Rafa'a samkaha fasawwaha, mun ɗaukaka rufin sama kuma muka daidaita shi. To da Allah ya taho su ƙasa sai ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. To a nan matsalar take kenan, bayan halittar sama ita kuma ƙasa sai Allah maɗaukin sarki da haha sai ya shimfiɗa ta ya daidaita ta. To wannan bai nuna cewa sama aka fara halitta ba. Yanda abin yake, da Allah maɗaukin sarki halicci ƙasa da albarkatunta, sai Allah maɗaukin sarki ya batta a haka. Sai da ya halicci sama gabaki ɗaya sai ya zo ya daidaita ƙasar, shine kayi jam'i a tare. To don haka ƙasa ita aka fara halitta, aka sa mata duk abin da take buƙata. Sannan kuma sai Allah ya halicci sama ya daidaita sammai guda bakwai, sai Allah maɗaukin sarki ya zo ya daidaita ƙasar gabaki ɗaya. Shine wal arda ba'da zalika dahaha. Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa ta ya daidaita ta. To wannan shine yadda malamai suka yi jam'i, wanda mafi yawancin malaman tafsiri suka nuna ƙasar ita Allah maɗaukin sarki ya fara halittawa kafin halittan sama. Sai da aka halicci ƙasa da abin da ke cikinta, sai aka halicci sama, sannan Allah maɗaukin sarki ya dawo ya daidaita ƙasa kamar yadda muke takawa a yanzu. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mai tambayar bayan sallama ya ce yana yawan tunani a cikin sallah, to sai ya kasance yana bin karatun liman saboda ya hana shi tunani din. Ya ce ina liman in yana karatu a bayyane sai in bisa. To shine ina ga yake tambaya, haka ɗin daidai ne ko ba daidai ba ne? To ba a so ana bin karatun liman. Lokacin da liman yake karatu saurarawa ake, shiru ake sai a saurara. Abin da zai hana ka tunani shine ka yi ƙoƙari ka bi yadda ka'idar sallah take. Lokacin da aka yi kabbarar harama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Ga sunan nau'i daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, wasu yana yin su a sallolin farilla, wasu yana yin su a sallan dare. To abin da yake biyowa shine isti'aza na koren shedan, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai karatun Fatiha. To in ka bi wannan tsari, insha Allah Allah madaukin sarki zai cire maka tunani da waswasi a cikin sallah. Dama shi shaidan in aka kira sallah sai ya gudu, in aka gama kiran sallah sai ya dawo, in aka tada iqama, a iqama ma kiran sallah ce, sai ya gudu. Shi yasa shaidan baya son kiran sallah, shaidanin aljanu ma baya son kiran sallah. To haka in aka tada iqama sai shaidan ya gudu. Kana cewa Allahu akbar, ka kabarta sallah, kabbaran harama, to sai shaidan ya dawo a wannan lokacin. To amma da za ka yi addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, sannan ka yi isti'aza, ka yi basmala, to da in Allah ya yarda, malamai suka ce ana sa rai insha Allahu wannan zai kore maka wannan waswasi da tunani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wata rana manzon Allah yana sallah, sai wani yana bin sa. Da aka idar da sallah, manzon Allah ya ce, wane ne yake karatu tare da ni? Ya ce daga yau kar ka sake, sai dai in suratul Fatiha ne. To kana iya karanta suratul Fatiha kai shiru ko da kana bin liman. To amma in liman na karatu ana so ka saurara ne. Sauraron liman shine zai saka tadabburi, musamman ma in ka san abin da liman din yake karantawa. To don haka ba a so a bi karatun liman lokacin da liman yake karatu, shiru ake yi. Tambaya ta biyu ya ce, malami ma'aikacin hukumar 'yan sanda ne, wato polis. Na kasance mai bincike. Malam, wani lokaci za ka yi hukunci da shaidu, daga baya sai ka gama yanke hukunci, daga baya sai wani ya zo ya gaya maka cewa shaidun nan ƙarya suka yi, ni kuma na riga na tura kotu. Shin malam, ina da laifi akan bawa mai gaskiya laifi? Kana da laifi, sai ka kamo su, sai ka kamo su. Ba ka san su ba da suka zo suka yi shaidu a gabanka? To in kana so ka kuɓutar da kanka a gaban Allah, sai ka kamo shaidun, sai a kai ma alkali a ce to wannan su suka yi shaida akan report da na tattara na kawo innan masu ƙara kotu. To amma daga baya da aka bincike sai aka gane ƙarya ne, su ma sai ka shigar da su ƙara, sai ka shigar da su wurin alkali, sai alkali ya musu hukunci. Sai alkali ya wannan shine mafita. Amma in baka yi haka ba, to Allah madaukin sarki zai kama ka, Allah zai kama ka. Da haka sai an kula, sai an kiyaye. Yana daga cikin aiki mai hatsarin gaske aikin ɗan sanda, yana daga cikin aiki mai hatsarin gaske, hatsari sosai mai girma a cikinsa. To da haka sai ka kula. In aka gaya maka ba shaidu, sai ka je ka kamo su, ka kamo su, ka kai su gaban alkali. Kaga yanzu ma sun yi laifi, yanzu an kama su da laifi, sun yi ƙarya, yanzu sai ka gurfanar da su gaban alkali, sai a yi bayani cewa wa'innan su ne suka zo suka yi shaida akan wancan hukuncin da aka yi, kuma gashi an gane cewa ƙarya suke yi. Kaga shi yasa ai a addinin musulunci wanda zai ba kowa yake shaida ba, ba kowa yake yin shaida ba, kuma ba kowa ake karɓan shaidansa ba. Addinin musulunci ba kowa ake karɓan shaidansa ba. Kamar yanzu miji ya ma matar shi shaida, ba za a karɓa ba, ko mata ta yi ma mijinta shaida, ko ɗa ya yi ma mahaifinsa shaida, ko baba ya yi ma ɗansa shaida, ba za a karɓa ba. Ko kuma wanda kuke da matsala da shi, an san dama kuna da matsala da shi, wai sai a kira shi ya shaida a kanka, ba za a karɓi wannan shaidan ba, dan zai iya yiwa ba zai faɗi gaskiya a kanka ba. Ba a aiki da wannan shaidar. To akwai wasu shaidu da addinin musulunci baya karɓa, sai wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki tukunna shi ne zai zo ya yi shaida, kuma ya yi shaida tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce mu nisanci ƙazanta na shirka na bautan gumaka, kuma mu nisanci shaidar zur. Shaidar zur shine mutum ya zo ya shaida ba daidai ba, ya zo ya shaida akan abin da bai gani ba, bai ji ba, amma ya zo ya ba da bayani a kai. To wannan a musulunce laifi ne, da haka su ma ya kamata a kama su a kai su gaban alkali don ya musu hukunci, a gaya masa shi wa'innan su suka yi ƙarya, an gano cewa ƙarya ake yi wancan. Wannan shine kawai mafita. Shi yasa muka yi bayani, ina ga jiya ko shekaran jiya ko kwana 3 da suka wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallama fa, na gaya mun kawo hadisin cewa manzon Allah yakan tara sahabbai wani lokaci ya ce ku ji tsoron Allah, duk wanda ya san na yanke hukunci ya fi iya magana, ya fi iya daɗin baki, ya zo ya min bayani, na ɗauki haƙƙin wani na bashi, to wallahi ya ƙoƙari ya warware kafin mutuwa ta zo, kafin ranar kiyama ya ƙoƙari ya warware. To kaga in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi haka dan ya fitar da kanshi, kaifa dole kai yanda za ka fitar da kanka tun da ka gane. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar na ƙarshe za mu tsaya insha Allah, haka mu ci gaba da karatu. Ya ce ni ne na zo sallar jana'iza, sai na tara za a fara sallar, amma ban yi sallar azahar ba. Shin sallar jana'izan zan yi ko azahar zan yi? Sai ka duba ka ga lokacin. In akwai sauran lokacin azahar ɗin, to ka bi sallar jana'izan tunda ba za a jira ka ba, sai kai sallar jana'izar, sai ka zo ka yi sallar azahar ɗinka. Amma in lokaci zai fita, to sallar janaza ba wajibi ba ne, sai ka fara gabatar da sallar azahar. Amma in akwai lokaci, to sai kai sallar jana'izar, sai ka zo kai sallar azahar ɗinka. Amma in kana gani lokaci zai fita, to wancan ba wajibi ba ne, sai ka bar wanda ke ba wajibi ba, kai wajibin da za a tambaye ka a kai. Wannan shine, sai mutum ya duba ya ga lokacin sallah ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ƙara ɗaukan wasu daga cikin tambayoyi. A ajiya mun yi bayani game da abin da ya shafi shirka da Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah. Muka ce wannan uslubi ne da wa'inda suke tarbiyya ya kamata su ɗauka wurin janyo wanda za ka yi masa nasiha kusa, nuna masa soyayya, nuna masa ƙauna. Muka kawo misali na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Mu'az bin Jabal. To ma'anar shirka kuma muka ce shine wad'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi, shine a sanya wani abu ba a wurinsa ba, shine ka ɗauko haƙƙin da yake na Allah ne. Mun ba da misali jiya, ko a cikin sunayen Allah da siffofinsa sai kai tarayya da wani a ciki, ko a cikin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki da shi kaɗai ya keɓanta da su, shine rububiyya, sai kai tarayya da wani a ciki, ko kuma uluhiyya, ayyukan da Allah ya keɓanta da shi, shi kaɗai ake ma na bauta, ka haɗa wani tare da Allah a ciki, to wannan sai a ce mutum ya yi shirka, domin ya ɗauki abin da yake na Allah Maɗaukakin sarki ne ya baiwa wani. To don haka babu mafi girman laifi, mafi munin laifi a duniya fiye da shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin hadisul qudusi, ya ce khalaqtu ibadi hunafa'a kulluhum, bayina dukkansu kowa na halice shi akan tauhidi ne. Amma me ya faru? Fajtalathum shayatin, shaidanu ne daga baya suka ɗauke musu hankali suke sa suna yin shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu shekara 1000 ne, shekara 1000 ne, duk ba a shirka sai da mutanen Annabi Nuhu suka zo. Me yasa aka fara shirka? Shine wasu malamai sun yi maganganu guda biyu. Suka ce akwai wasu mutanen kirki ne da suka rasu sai aka sassaka gunkinsu aka ajiye don a dinga tunawa da su. Daga baya da lokaci ya tsawo sai shaidan ya zo yana raya ma jikokinsu cewa iyayenku ga wa'innan gumakan, kun ga wa'innan su ne allolinku. Shine Allah yake ba mu labari, wa qalu la tadharunna alihatakum. Shaidan ya zo ya ce kun ga wa'innan, kar ku bar wannan, su ne allolinku.
Wannan su iyayenku suke bauta mawa da kakanninku a zamanin Annabi Nuh. To daga nan aka fara bautan gunki, daga nan aka fara bautan gunki. To kaga daga tunawa da wa'inda suka gabata, kaga daga hoto, shi yasa wasu malamai suka haramta hoto kai tsaye kwata-kwata, kai tsaye suka haramta shi gaba ɗaya. Wasu suka ce a sai dai in na lalura, amma kawai kai hoton ka katoto ka sa a falo, wannan kayi haramun. Mala'iku ma ba sa shiga inda akwai hoto, mala'ikun rahama ba sa shiga. Duk ɗakin da akwai, gidan da akwai kare da akwai hoto ba sa shiga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi ingantacce. To daga wannan fa aka fara bautan gunki, shedan ya raya musu aka fara bautan gunki. Amma tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuh shekara 1000 ne, dukkansu suna kan tauhidi. Sai zamanin Annabi Nuhu ne aka samu wa'innan wanda suke bautan gumaka. To kaga daga nan ne shirka ta fara, daga nan shirka ta fara. Allah Maɗaukakin sarki, zunubi mafi girma da Allah baya so shine Allah ya azurta ka, ya maka ni'imomi, kuma kai masa shirka, kai masa tarayya. Abu na bakwai ƙarƙashin wannan aya, hajjatul muta'allim wal mad'u ila ma'rifati thamaratil awamir wa khuturatin nawahi. Ashe kenan duk wanda yake tarbiyya, duk maganan da zaka janyo hankalin wani akai, to ya zanto ka san fa'idar maganar, ka san amfanin da mutum zai samu. In kuma abu zaka hana shi, ya zama ka san hatsarin abin da zaka faɗa masa. Wane ka daina shaye-shaye fa, kaga shaye-shaye, kaga wani da ya haukace shekarun baya, wani yana shaye-shaye ya haukace kuma ya haukata kanshi. Allah ya baka hankali ka haukata kanka, Allah zai kama ka. Sai a gaya mishi, kaga wane ya haukace ta hanyar shaye-shaye, shikenan. Mutum na haukatar da kanshi, Allah ma ba ruwan shi da mahaukaci. Ballantana mutum ya haukatar da kanshi da kanshi. Allah ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. To sai a gaya mishi illan shaye-shaye, hatsarin shaye-shaye. Shi kaga gashi nan wani yayi shaye-shaye ya kashe baban shi da maman shi. Duk a gaya mishi illa. To duk abin da zaka hana, to ya zama kana da wani illa da zaka faɗa akan abin. Duk abin da zaka yi umarni da shi, ya zama akwai wani amfani da zaka faɗa ma mutum game da wannan. Kamar misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka ba da hadisin mutumin da ya zo yi fitsari a masallaci. Kaga ya manzo Allah sai ya gaya mishi fa'idar me? Fa'idar masallaci, cewa ba a fitsari a ciki, ba a sa najasa, sallah ake yi da karatun Qur'ani da ambatan Allah. Kaga sai ya faɗa mishi amfanin masallaci. To haka ake so, duk abin da zaka hana mutum to ka gaya mishi illar. Duk abin da zaka umarci mutum to ka faɗa masa fa'idoji da amfanin da zai samu akan umarnin da zaka bashi. Don haka ake so a ƙa'ida na tarbiyya, in ka ambato hani to ka ambato menene illa da ya sa ka ce kar a yi, wanda da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Yanzu misali da Allah ya hana shan giya, bai faɗi illan giya ba, matakai huɗu Allah ya bi wurin hana giya. A ƙarshe sai ya faɗi illar, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Sai Allah ya jero illolin. Shaiɗan ne yake so ya sanya ka gaba. Duk wanda ya sha giya, duk wanda ya zo kusa da shi gaba yake yi da shi, da fushi. Duk wanda ya sha giya ya buguto cikin fushi yake. Kuma ya hana mutum ambatan Allah. Lokacin da mutum ya sha giya shikenan ba shi ba ambatan Allah. Dama Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ba shi ba ambatan Allah madaukakin sarki. Ya hana ku ambatan Allah, wa anis sala, kuma ya hana ku sallah. Allah ya ce kun hannu. To kaga sai Allah ya jero illar da ya sa ya ce kar a sha giya. Haka in Allah madaukakin sarki yana maganan aljanna, sai ya faɗi siffofin aljanna, ya fito ya faɗo ni'imomin aljanna, ce tajri min tahtiha al-anhar. Can ya ce ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Sai Allah ya faɗa maka ga dalili, ga dalilin da yasa nace kar kai kaza. Aljanna akwai kaza da kaza da kaza a ciki. To kaga wannan ya nuna mana lallai tabbas shirka zunubi ne wanda yake mai girma.
Sannan in mutum zai yi tarbiyya ya fara da abu mafi mahimmanci, sai abin da yake bin sa. Sai ya ta gaba malam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki cikin aya ta 14 ya ce wa wasainal insana biwalidaihi, kuma muka yi ma mutum wasiyya da iyayensa guda biyu. To me yasa Allah ya wasiyar? Sai ya faɗa maka, ya ce hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni akan rauni, wahala akan wahala. Kaga Allah ya maimaita haka, cewa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. To Allah madaukin sarki ce wahala akan wahala, rauni akan rauni. Wa fisaluhu fi amain, sannan ta zo ta shayar da shi har shekara 2. Sai Allah ce anushkur li, hakika tabbas ya cancanci ka bauta, ka gode mun, wali walidayka, sannan ka gode wa iyayenka guda biyu. To mafi yawanci inda Allah Maɗaukakin sarki zai umarni da tauhidi, sai ka ga yayi umarni da yi ma iyaye biyayya. Duk inda Allah zai hana shirka, sai ka ga ya hana saba ma iyaye. Shayqul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Allah madaukakin sarki ce ka gaya musu ya manzan Allah, ku taho in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Kar ku yi shirka ga Allah madaukakin sarki, su kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu, kenan kar ku saba musu. Wannan yake nuna mana girman haƙƙin iyaye. Yanzu za mu ji abubuwa guda uku Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo game da mahaifiya. To Allah Maɗaukakin sarki ce wali walidaika, iyayenka biyun ma ka gode musu, domin ba wani abin da bawa zai yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya iya biyan haƙƙin iyayensa. Sai manzo Allah ce sai dai abu ɗaya kawai, ka tashi ka ga matsayin mahaifinka bawa ne, ka tara kuɗi ka fanshe shi, ko ka ga mahaifiyarka baiwa ce, ka tara kuɗi ka fanshe ta. Shine kawai kaɗan. Haka manzo Allah ce, ba ma ka yi duka ba fa, shine kaɗan yi wani abu game da haƙƙin iyaye. Amma wallahi ba ka gama sauke haƙƙin iyaye har sai ran da kai ma aka haƙa kabari aka saka aka binne ka. Haƙƙin iyaye baya karewa, kai ma sai an binne ka tukunna, shine ka gama da iyayenka yanzu. Ba wai su ba ne, wai dan sun rasu baka gama da su ba, wallahi baka gama sauke haƙƙin ba. Akwai addu'a. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ba za ka daina musu addu'a ba kai ma har sai ka bar duniya tukunna. Kullum ce ya Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami, har sai ka bar duniya. To yanzu ka sauke haƙƙin iyayenka kai ma. To abu na farko a wannan aya muka lura, Allah madaukakin sarki ya fara da wasiya, ya ce wasiya. Shi kuma wasiya al'amari ne da ya kamata a saurara a ji shi, al'amari ne da ya kamata a baiwa muhimmanci, kuma wasiyar ma daga wurin Allah. Fal wasiyatu bil walidaini laha sha'nun azim. Wasiyoyin da Allah ya yi da yawa a cikin Qur'ani game da iyaye guda biyu, wallahi akwai sha'ani mai girma a ciki. Da haka wasiya ba ta kasancewa wasiya sai in a cikin wani al'amari ne mai girma. To ballantana kuma wasiyar daga Ubangiji maɗaukakin sarki shi kanshi, kaga ko wasiyar ashe tana da girma. Don haka wani daga cikin malaman tafsiri yake cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi, wannan ja'a mu'taridan fi asna'i dhikrillahi wasiyata Luqman, wasiyatun minhu jalla wa ala bil walidaini ihsana.
Kaga Allah madaukakin sarki yana cikin bamu kissan Luqman ne, sai Allah ya dakata, sai ya kawo iyaye a kyautata musu. Kenan kaga yanda Luqman yake tarbiyyan ɗansa, ya ɗora shi akan hanya. To lokacin da ya mallaki hankalin kansa, me ya kamata yi? Ya kyautata masa shi ma yanda ya kyautata rayuwarsa, ya kyautata tarbiyya, ya baka abinci, ya tufatar da kai, baka da lafiya hankalinsu a tashe, har ka kawo inda kake yanzu, har ka kawo yau ɗin nan yanda kake yanzu. To kaga ko ba abin da za ka saka musu da shi sai ka gode musu kuma kai musu addu'a. Da haka yana daga cikin fa'idar da za mu fa'idantu da shi, wannan aya mai albarka tana nuna mana girman haƙƙin iyaye, shine tsayuwa da kyautata musu. Shi yasa wancan ayar da muka kawo, Suratul Isra'i, Allah ya ce ko da ɗaya daga cikinsu ya kai tsufa ko dukkansu biyun, kar ka sake kai musu tsawa, kar ka sake ka ɓata rai a kansu. Ko yaushe ka gaya musu magana mai karamci, magana mai kyau, magana mai daɗi. Sannan duk abin da kake da shi na kyautata, waqfid lahuma janaha dhulli min rahma, duk abin da kake da shi na jin kai, na kyautatawa, to wajibi ne ka fara da iyayenka, ka tuna da su, sannan kuma ka bi su da addu'a. Fa'ida ta farko, yana da girman al'amari wanda yake taimako akan mutum ya yi wa iyayensa biyayya, shine tazakkuru aljamilu sabiq. Kullum ka zauna ka tuna kyautatawar kai da suka yi maka tun kana ƙarami haka zo duniya, wanda an ga dama da cikin naka ma sai a barar da shi, ba za ka zo duniyar ba. Ba su yi haka ba, ka zo duniyar, suka kula da kai, suka baka abinci, suka yi maka komai, haka kawo yanzu. To kullum ka zauna ka dinga tunani abubuwan da suka yi maka na kyautatawa mai kyau. Sannan kuma wal ihsanul mutalahiq, kai kuma me zaka biyo da shi na kyautatawa? Kullum wannan abun ana so mutum ya dinga tunani. To wannan yake taimakon mutum wurin yi ma iyayensa biyayya. Je ka samu makaranta, a tattaro nan, a taro nan, a biya maka kuɗin makaranta, a yi maka kaza, a yi maka kaza, komai, har ka je ka gama firamare, ka je secondary, ka je university. Sannan kuma yanzu ka samu aiki, kana samun abin da za ka ci, amma iyayen kuma an watsar da su, an ajiye su a gefe. To kullum ka dinga tunani aljamil as-sabiq, al-ihsan al-mutalahiq, me suka yi maka a da, kai kuma me zaka biye da wannan kyautatawan da suka yi maka. Wannan yana taimaka ma mutum wurin yi ma iyaye biyayya, yana nisantar da shi daga saba ma iyaye guda biyu ko kuma yanke musu daga sada zumunta. Kullum ya kamata ka sanya iyayenka suke ciki in suna raye, wani hali suke ciki. Lokacin da zaka ci abinci, sun ci abinci. Lokacin da zaka sa kaya, suna da kayan da za su sa. Lokacin da zaka sha ruwa, su sun sha ruwa. Duk wannan abu ne wanda ya kamata kullum ka dinga tunawa da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wasiya yake maka. Kaga Allah bai ce umarni na baka ba, wasiya Allah madaukakin sarki ya ce nake maka. Da ka ya kai ɗa mai albarka, ka sani mahaifiyarka ta ɗauki cikinka, ta shayar da kai, ta yi tarbiyyanka. Da haka ka tuna wannan, ka tuna alhamlu wa auja'ahu wa at'abahu, ciki da ciwo da gajiya da yake sawa. Nauyi ne fa take ɗauke da shi a cikinta, nauyi. Wal mudda tawila allati qadaitaha fi batniha, tsawon lokaci wata 9 fa, wata ma tana wuce wata 9 kafin ta haihu ba. Ka zauna a cikin cikinta, a cikin mahaifarta. Gashi thiqalun tahmiluhu, wani nauyi ne take ɗauke da shi a cikin cikinta har akai wa'innan kwanakin. Malam ya ce gashi wa mu'anatun indal qiyam, in za ta miƙe tsaye wahala, wal qu'ud, in za ta zauna a cikin wahala, wa inda nawm, in za ta yi bacci ma ba ko ina za ta ba, duk yanda ta ga dama za ta yi bacci ba, saboda kai ta kula da kai. Kaga abubuwa guda nawa? Guda uku.
Sannan kuma ga irin raɗaɗin da kake haɗuwa da shi lokacin haihuwarka. Inda a ce Allah maɗaukin sarki bai sa mantuwa ba, ba matar da za ta ƙara haihuwa in ta haihu sau ɗaya. To sai Allah ya sa mana mantuwa, ta manta shi kenan. Amma da ba matar da za ta sake haihuwa in ta haihu sau ɗaya. To haka ka taho ta haife ka a raye, ɗaya kenan. Sannan shayar da kai, shayarwa, ko ba ta da lafiya sai ta shayar da kai, tana cikin lafiya sai ta shayar da kai. Rashin bacci, in ba kai bacci ba ba za ta yi ba, in ba ka da lafiya ba za ta yi bacci ba. Ta yadda ta zauna kai ta lallashe ka kai bacci, kai bacci da rana ta kula da kai, da daddare ita kuma lokacin da za ta yi baccin kai kuma ka tashi ka zauna, ba ta isa ta yi baccin ba, haka za ta zauna. In an samu mahaifin mai tausayi ne sai ya taya ta, in ba mai tausayin ba ne ma yana ɗaki sai ya gudu ɗakin shi ya batta ta yi ta fama. To haka take rashin bacci fa. To duk wannan shine aljamil ɗin, abu mai kyau da ta yi maka wanda babu wacce za ta iya maka. Wallahi babu wacce za ta iya maka irin wannan sai mahaifiyarka. Shi yasa bai kamata mutum ya manta wannan ba har abada. Kar wannan ya fita daga cikin kwakwalwarka, kar wannan ya fita daga cikin tunaninka. Fa'ida ta biyu, wannan aya mai albarka tana nuna mana daga cikin abin da yake taimakon mutum kuma dai ya yi ma iyayensa biyayya. Na farko shine ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Komawa zuwa ga Allah. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ce ka gode min sannan ka gode ma iyayenka. Ka kiyaye alaƙar da take tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki, hakan zai taimake ka wurin yi ma iyayenka biyayya. To daga nan kuma sai ka zanto mai biyayya ga iyayenka guda biyu. To don haka sai ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi ma Allah da'a kuma ka yi ma iyayenka biyayya kuma ka kyautata musu. Da haka sai ka ga ka nisanta daga waɗanda suke saba wa iyayensu. Na uku, girman haƙƙin uwa. Wa annaha aulan nasu bil bir, ita yafi cancanta ka fi kyautata mawa fiye da mahaifi. Ita yafi kamata ka kyautata mu'amala tare da ita fiye da mahaifi. Me yasa wani mutumi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai, ya ce ya Rasulallah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wane ne a cikin mutane ya fi cancanta in kyautata masa? Qala ummuka. Manzo Allah ya ce mahaifiyarka mana. Qala summa man? Ya ce ya manzo Allah sai wa? Ya ce ummuka. Na biyu ya ƙara cewa mahaifiyarka. Qala summa man? Ce ya manzo Allah sai wa? Annabi ya ƙara cewa ummuka. So nawa? So uku. Ya ce sai wa ya manzo Allah? Ya ce summa abuka, sannan mahaifiyarka. Hadisi ingantacce, Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Sai da aka ambaci mahaifiya har so uku sannan aka ambaci mahaifi. Haka annabi ya ambata. Kenan ita ce a haƙu wal aula, ita tafi cancanta a kyautata mata. Haka shari'a ta faɗa. To don haka me yasa manzo Allah ya ambata so uku? Saboda wannan ayar ne. Na farko akwai al'umuma, ita ce um. Shi yasa Allah ya ambato ta ya ce hamalathu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa. To ashe ita ce mahaifiya, ita ce al'ummu din, ita ce take ɗauke da kai. Abu na biyu kuma ya ce cikin kanshi da wahalhalun da muka ambato. Abu na uku shayarwa. Duka wannan aikinta ne. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mata biyayya har sau uku. Shi kuma sai aka sa mahaifi sau ɗaya. Saboda wannan abubuwa guda uku da Allah madaukakin sarki ya jero a cikin wannan aya mai albarka. Da haka wannan shine matakai guda uku da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wancan sahabin ummuka summa ummuka summa ummuka thumma abuka. To kuma ko a ka'idance ma ko a hankalce, ai ya kamata wanda ya kyautata maka kyautata masa.
Bai kamata ka butulce masa ba. Al-ihsan bil ihsan, muqabalatul ihsani bil ihsan, fuskantar da kyautatawa akan kyautatawa da aka yi maka. Da haka ta kyautata maka, ta fifita sanka ka rayu akan ita ta rayu, ka ƙoshi ita ta ji yunwa, ka yi bacci ita ta ƙi yin bacci, ka samu lafiya ita ko da ba ta da lafiya hankalinta na kwance. Duk abin da zai same ka hankalinta a tashe yake, saboda soyayyar da take tsakanin ɗa da mahaifiya. To a ƙarshe kaga kyautata mata, tausaya mata, yi mata duk abin da take so in ba saɓon Allah Maɗaukakin sarki ba ne, yana daga cikin kyawun zamantakewa. Yana daga cikin kyawun zamantakewa. To kuma a ɗaya ɓangaren, mafi girman zargin da Allah zai maka, mafi girman zunubin da Allah zai kama ka da shi shine mutum ya saba ma mahaifiyarsa. Kaga akwai kissa na Juraij, wanda in aka zo babin nan ana ba da wannan kissan saboda a samu fa'ida. Juraij wani bawan Allah ne da aka yi kafin mu daga cikin Banu Isra'il. Mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ya bar cikin jama'a ya koma daji ya yi bukkarsa don ya fi kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Har ya zanto saboda soyayya ma mahaifiyarsa kullum takan kawo masa ziyara. To wata rana ta zo ta kawo masa ziyara, sai ta tadda shi yana sallah. Da ta kira sunan shi, ya Juraij, zuciyar shi sai ta raurawa. Ya ce, ya Rab, ummi wa salati, ya Ubangiji gashi ina sallah, ya Ubangiji gashi mahaifiyata ta kira ni. Ta ƙara kiran shi sau biyu bai amsa ba. Zuciyar shi ta ƙara bashi abubuwa guda biyu. Ya Ubangiji, sallah nake, ga mahaifiyata ta kira ni. Ta kira shi sau uku bai amsa ba. Sai ta yi fushi, sai ta yi masa mummunan addu'a, ta yi masa mummunan addu'a, kuma addu'ar ta kama sa. Shi yasa kullum ake ba iyaye haƙuri lokacin da ɗa ya yi laifi, su danna zuciyarsu, kar su dinga faɗa masa mummunan magana. Idan mala'iku suka ce amin, shikenan. Addu'an iyaye yana daga cikin addu'an da ba a dawo da ita. Shi yasa abin mamaki ne mutum mahaifiyar shi ko mahaifin shi suna rayuwa ya je wurin wani ya mai addu'a. Wallahi abin mamaki ne wannan. Mahaifinka ko mahaifiyarka cikin su suna nan su biyun, ko ɗaya yana nan, ka ce wai wani ya maka addu'a? Haba malam, haba, ga inda za a yi maka addu'a, inda Allah madaukakin sarki ya ce babu hijabi, babu shamaki. Ba hijabi fa tsakanin addu'an mahaifi. Shi yasa in yi maka mummunan addu'a ko ta yi maka, zai kama ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye su dinga kulawa da irin maganganun da za su dinga gaya ma ƴaƴansu. Duk lokacin da aka yi fushi, a yi haƙuri, kar a yi magana, kar a yi hukunci a lokacin. Ka a ce wawa ko shege ko kaza ko kaza, sai ya zama haka. Da Allah a yi haƙuri, a dinga kiyayewa lokacin da 'ya'ya suka yi laifi, a yi haƙuri, kar a yi hukunci a wannan lokacin. Juraij mahaifiyarsa ta yi fushi, ta yi masa addu'a, ce ba za ka bar duniya ba sai Allah ya haɗa ka da fuskan wacce take karuwa. Sai ta tafi. To ana nan ana nan, akwai wata mai zaman kanta, ta je wani makiyayi ya yi alfasha da ita, ta haihu. Sai ta taho fadan sarki, ta ce ai wannan ɗan na Juraij ne. Mutane suka yi mamaki, aka tattaru, aka zo bayan gari, aka rusa masa bukkansa, aka kamo shi, aka kawo shi gaban sarki. Aka tambaye shi, wannan ɗan naka ne? Sai ce a ba shi dama. Aka ba shi dama. Wata ruwayar ya yi sallah, wata ruwayar ya yi addu'a. Sai ya ma ɗan jaririn magana. Yana daga cikin jarirai guda uku ko huɗu wanda suka yi magana suna ƙanana. Sai ce, kai yaro, waye mahaifinka? To sai ɗan ya yi magana, ya ce wane wane shine mahaifina. To daga nan ne Allah maɗaukakin sarki ya fitar da Juraij. Kaji ba fa bauta yake yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana Juraijun faqihan la ajaba da'wata ummu. Da a ce Juraij ya san fiqihu, da ya ansa ma mahaifiyarsa, da ya yanke yin sallar. Me yasa manzo Allah ya faɗi haka? Saboda sallar nafila yake yi, ba farilla yake yi ba. Shi kuma kiran mahaifiya wajibi ne, dole ne. Ita kiranta wajibi ne, sallar kuma da yake nafila ne. Da haka zai katsa sallar ya amsa mata. Shi yasa manzo Allah ce da a ce ya san fiqihu, to da ya katsa sallar ya amsa ma mahaifiyarsa. Tunda sallar inda farilla ne, to shikenan ita ma bata isa ba. Wannan kana gaban Allah Maɗaukakin sarki, wannan kuma nafila ne, naka ne wannan. Ba haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Haƙƙin da ya ɗora maka shine ba wanda ya isa ya hana ka. Kowane ne shi ba za ka yi mai ɗa'a akan barin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba. To shi yasa sai ce da a ce ya san fiƙihu, da ya amsawa mahaifiyarsa. To kaga wannan yake nuna mana girman haƙƙi na mahaifiya. In ta faɗi wani mummunan magana a kanka, zai iya kama ka. Haka kuma in ta magana mai alkhairi, ta yi maka addu'a, wannan addu'ar za ta amfane ka a nan duniya da kuma gobe kiyama. Fa'ida ta gaba, lallai abin da mahaifiya take haɗuwa da shi na wahala a wurin ciki da wurin haihuwa al'amari ne wanda yake ɗa ba zai taɓa iya sakanka mata akan wannan zafin haihuwan ba. Malamai suka ce mahma bazala minal birri wal juhud, duk yanda ya kai da yi mata biyayya da da'a, wallahi ba zai iya biyanta ba, ba zai iya ba har abada. Fa'ida ta shida, lallai haɗa haƙƙin iyaye guda biyu da haƙƙin Allah, wannan dalili ne akan iyaye suna da girman haƙƙi akan mu fa. Fa'ida ta bakwai, lallai gode wa iyaye yakan kasancewa ta hanyar nuna musu soyayya, yi musu addu'a, yi musu da'a, sada musu zumunci da kuma kyautata musu akan abin da suke buƙata na rayuwa na yau da kullum. In kai haka shine kayi da'a. Shine wancan ayan dai, wakhfid lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Gode musu shine nuna musu ƙauna, yi musu addu'a, sada musu zumunci da kuma kyautata musu, abubuwa guda huɗu. In kai haka to shine ka gode ma iyaye. Fa'ida ta takwas, girman hatsari na saba ma iyaye guda biyu, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai na kaba'irai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo a cikin hadisi. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadithin Abi Bakra Nufai bin Harith al-Thaqafi, Allah ya kara yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, ku saurara ba zan ba ku labarin mafi girman laifi ba. Qalu bala ya Rasulullah, suka ce a faɗa mana ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-ishraku billah, yin shirka wa Allah madaukakin sarki. Abu na biyu fa, wa uququl walidaini, da saba ma iyaye biyu. Wajalasa wa kana muttaqi'an, da Annabi sallallahu alaihi yana kwance yana kashin gida, sai ya tashi ya zauna, sai ya ce ala wa qawluz zur, ala wa shahadatu zur. Kaga yayi daidai da amsan tambayan da muka yi ko? Ku saurara da shaidan zur, ku saurara da faɗin maganar da baka ji ba baka gani ba ka je kai shaida akai. Ai mutane akwai ƙarfin hali. Kawai labari aka bashi fa, wai amma za a kira shi kotu ya zo ya yi shaida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alam ya'lam bi anna Allah yara, wai mutum bai san Allah na kallon shi ba ne. Labari fa shi aka bashi, baya nan abin ya faru fa, amma kuma za a bashi kuɗi ya zo gaban ko police station ko gaban kotu, gaban alkali, kuma ya rantse zai faɗi gaskiya, ya rantse zai faɗi gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam fa saboda girman magana bai gushe ba yana maimaitawa, hatta qulna laitahu sakat. Suka ce kai da ma manzon Allah yayi shiru, yana ta maimaitawa wa shahadatu zur wa qawlu zur, saboda girman magana. To kaga a nan da bayan shirka wa Allah madaukakin sarki sai kuma saba ma iyaye, wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. To yaya mutum zai yi mu'amala da iyayensa? To hanyar mu'amala da mahaifi da mahaifiya, ana so a kyautata musu. Malamai suka ce wa in kana mushrikai ne aw fasikai ne, ba a ce karkai ma iyayenka biya ba, ko da mushrikai ne Mushrikai wanda ba su da addini, ko ba Yahude ne ko ba Nasare, wajibi ka kyautata masa, wajibi ka yi masa da'a. Au fasikai ne, ko da komin laifin da suke yi, komin girman laifin da suke yi, dole ne sai ka musu da'a, ka musu biyayya, sai dai ba akan saban Allah ba. Nuna musu ƙauna wajibi ne, yi musu da'a, kyautata musu wajibi ne. To ina ne ba za ka kyautata musu ba? Shine inda za mu tashi in Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe bi iznillah. To wannan ya kamata mu duba, mu lura ya muke da iyayenmu. Kowa ya je ya makan shi tambaya, kowa ya je ya makan shi tambaya, ya kake da iyayenka suna raye? In ma ba sa raye, ya alaka, ya addu'an da kake musu da kuma addu'an da kake makanka, Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza. Su da suke cikin kabari fa, kana cikin wa'inda iyayenka za su yi alfahari da kai a gobe kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo manya-manyan lada kamar duwatsu a baiwa iyaye. Ce anna haza, ya Ubangiji, ina muka samu wannan? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce bistighfari waladuka lak, saboda istighfari da neman gafarar da ɗanka yake maka ko ɗanki yake miki, shi yasa kika samu wannan ladan manya-manya. Sai su yi mamaki. To kana cikin wa'innan ko baka ciki? Kowa sai ya je ya makan shi hisabi, kowa sai ya je ya tunani ya yake alakarsa da iyayensa, alakarka da Allah da alakanka da iyayenka. Allah madaukin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Allah maɗaukin sarki, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka saukar mana da arziki mai albarka. Ya Allah, ka sanya mu cikin wanda kake yantawa, kake musu gafara, kake musu rahama. Allah maɗaukakin sarki, ka ba mu ikon cika wa'innan kwanaki da suka rage da ayyukan alkhairi. Allah, muna roƙonka duk wani musulmi da yake maka sujada yana da buƙata ta musamman, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke cikin damuwa da kunci, Allah ka yaye musu. Wanda suke marasa lafiya gida da asibiti, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Allah, muna roƙonka wanda suka kauce daga cikin mu, Allah ka dawo da su kan hanya. Allah, abubuwa da suke faruwa na ban tsoro a ƙasar mu Najeriya, musamman yankin mu na arewa, Allah ka yaye mana. Ya Allah, masu yin wannan, in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, kai ka halicce su, ba su fi ƙarfin ka ba, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka nisantar da mu daga gare su, ka nisantar da su daga gare mu. Allah madaukin sarki ya karɓa mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.